Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda a yau ni Maryam Ahmad Alim Manzo zan ci gaba da karanto muku littafin nan mai suna Rayuwar Yusra da Afshan, wanda Maryam Ahmad Faki ta wallafa, da fatan za ku biyo mu don jin irin darasin da ke ciki. Yusra muryarta na rawa ta ce da Hajiya, tun jiya ya fita bai dawo ba har yau. Nan hawaye suka ci gaba da zubo mata, tana cewa, ni ma na rasa mai yasa layinsa baya shiga, kuma babbar matsala ban san a inda ya kwana ba. Cikin mamaki Hajiya ta ce, bai kwana a gida ba? To a ina ya kwana? Ko kun samu matsala ne? Shiru ta yi tana nazarin ta faɗa mata gaskiya ko ta ɓoye. Wata zuciyar na ingiza ta akan ta faɗa mata saboda ta san Hajiyar Musin ba ta da matsala kuma ta san za a samu mafita. Nan ta zayyana mata abubuwan da ke faruwa tsakanin shi da Afshan da kuma irin zaman da suke yi har kawo yau da bai kwana a gida ba. Mamaki ne ya kama Hajiya na ganin abin da Muhsin ya aikata ma Salihar matar shi da kuma halin da ya jefa kanshi. Don haka ya sa ta ce, Yusra, ki yi haƙuri, haƙiƙa an cuce ki kuma Muhsin bai kyauta miki ba, amma ina so ki kwantar da hankalinki, kar ki bar wannan matsalar ta dame ki, ki ci gaba da haƙuri kamar yadda kike yi, kin ji? Allah ya yi miki albarka. Shi ma Muhsin ɗin Allah ya sa ya gane gaskiya. Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu zai dawo gida lafiya. Borin kunya ne ya sa ya kasa kwana a gidan. Ni zan tafi, sai mun yi waya, kuma ki ci gaba da trying ɗin number shi. Insha Allah za a dace, ni ma zan neme shi, in ya dawo ki ce ina son ganin shi. Nan suka yi sallama yayin da Hajiya ke ƙara juya zancen a cikin ranta, tana kuma mamakin ina Muhsin zai tafi har ya kwana. Da yamma Yusra ce zaune a gadin ɗin gidan yayin da tunani ya mata yawa. Shigowar mota ce cikin gidan ya sa ta ɗaga kai ta kalli motar. Motar gidansu ce ta gani yayin da aka yi parking a parking space. Fitowar Aminta ce ta fito daga seat ɗin baya yayin da Yusra ta miƙe ta ƙaraso gurin da murmushin yaƙe a fuskarta. Ƙarasowa ta yi ta gaishe ta a yayin da Amin ke kallon yadda ta faɗa saboda tunanin da ta sa maranta. Yusra, tunda na kira ki a waya hankali na ya kasa kwanciya, shi yasa na jira abbanku ya dawo na tambaye shi na taho, ki daina damuwa. Falo suka shiga yayin da Yusra ta cika Aminta da kayan motsa baki, amma ko abu ɗaya bata taɓa ba saboda halin da ‘yarta take ciki. Cikin damuwa ta kalli Yusra da ke ta faman zubar da hawaye wanda bata damu da ta goge ba saboda halin da take ciki. Ki share hawayenki Yusra, Allah zai kawo miki mafita. Ta ƙara sautin kukan ta ce, Ammi, dole in yi kuka. Yau fa kwana 2 kenan bai kwana a gida ba. Ban san a ina yake ba. Ban san kowane abu ya same shi ba. Ban san komai a game da shi ba, Ammi. Ba ma abin da zai same shi, insha Allah. Ya san duk shi ya jawo hakan ta faru. Shi yasa yayi tunanin zuwa wani wajen ya kwana, wanda yana ganin a haka zai samu mafita. Tunda ya san yanzu kin san me alakar shi da wannan yarinyar da yake so, amma ni na san insha Allah ba abin da ya same shi, zai dawo gida. Na kira shi ran da kika kira ni, wayar ta yi ringin amma bai ɗauka ba. Ko ma dai menene, mu jira ya dawo. Kallonta kawai Yusra take yi ba tare da ta ce komai ba. Kin kira yarinyar kin tambaye ta ko ta san inda yake? Ammi ta tambaya. Yusra ta amsa da cewa, ban samu na kira ta ba saboda bana cikin nutsuwar da zan iya tambayar ta. Ya kamata ki kira ta ki tambaye ta ko ta san inda yake, amma kar ki ce mata ya ɓata tunda akwai kusanci a tsakaninsu saboda zai iya faɗa mata inda zai je. Girgiza kai ta yi ta ce, Ammi, ba zan iya kiranta in tambaye ta ba. Za ki iya, Yusra. Ta hakan ne za ki samu abin da kike buƙata. Nan ta ci gaba da lallashin Yusra, kana ta tashi ta tafi. Nokin ɗin ƙofar ta yi haɗe da sallama a tare, amsa mata aka yi, kana aka zo aka buɗe mata. Ganin wacce ke tsaye a ƙofar ne ya sa ta faɗaɗa murmushinta, tana cewa, Antin Afshan ce a gidan namu? Sannu da zuwa, shigo mana. Ita ma murmushin take yi wanda bai kai ciki ba. Ta samu guri ta zauna, bayan sun gaisa ne take cewa, kwana biyu baki leƙo mu ba, Allah dai ya sa lafiya. Ina kika bar jikan nawa a Hanaf? Murmushi ta yi ta ce, anti, aiki ne ya ɗan min yawa, shi kuma a Hanaf a gurin Inna Rabi na bashi. Allah sarki, Allah ya taimaka, in kin koma kya ce in bai kawo cefane ba, ba za mu shirya ba. Murmushi ta yi kana ta ce, anti, anti Afshan na nan kuwa? Tana ɗakinta, ina jin tana bacci. Kwana biyu tana fama da ciwon kai ne mai tsanani.
Na kai ta asibiti, an ce har damuwa da ke damunta. Ayya, Allah ya ƙara sauƙi. Kwana 2 ni ma ba mu haɗu da ita ba. Momi ta ce, ko in kira miki ita ne? A'a anti, ba sai kin kira ta ba. Bari in shiga da kaina. Momi ta ce, Yusra, me zan dafa miki ne? Yusra wadda take cikin damuwa, amma sabida kar Momi ta fahimta yasa ta ce, duk abin da kika dafa zan ci. Nan ta nufi ɗakin Afshan. Ko da ta shiga ɗakin, samunta ta yi ta juya baya tana kallon windo. Dafa ta ta yi, ta juyo da sauri don ganin wacce ta dafa ta. Ganin wacce take tsaye ya sa jikinta ya yi wani irin sanyi yayin da suka yi kallon kallo. Yusra ce ta katse shirin da cewa, ya jikin naki, kin ji sauƙi ko? Ɗaga mata kai ta yi, ta sunkuyar da kanta ƙasa saboda kunyar antin da ya kama ta. Muhsin ya kira ki? Yusra ta tambaye ta. Bai kira ni ba, Afshan ta amsa mata. Kun yi faɗa ne? Yusra ta ƙara jefa mata tambayar. Afshan ta ce, ba mu yi faɗa ba. Yusra ta ci gaba da cewa, ba tare da na yi tunanin komai ba na shigo da ke cikin family na. Na shigo da ke cikin ‘yan uwana, na shafa fuskar Afshan, na ɗauke ki kamar ƙanwata, ke kanki kin san haka, Afshan. Ta fara kuka tana cewa, Afshan, ke ba yarinya ba ce. Kin girma, ban yi tunanin hakan daga gare ki ba, amma ki yafe min. Yusra ta juya ta yi taku biyu, kana ta juyo ta kalle ta ta ce, na fahimci halin da kike ciki saboda ni ma mace ce. Ta juya ta tafi tana mai ci gaba da kukan da take yi. Afshan wanda duk abin nan da ya faru hawaye ne ke zuba a idanta ba tare da ta ce komai ba saboda ba ta da bakin magana. A makaranta kuwa, Ahnaf ne ya fito daga cikin motar Yusra zai shiga makaranta. Afshan wacce zuwanta kenan ta hango su yasa ta ƙaraso tana kiran Yusra, amma bata saurare ta ba. Ta fizgi motarta da gudu yayin da Afshan ke binta da gudu tana cewa, anti, dan Allah ki tsaya. Anti, ki tsaya. Haka take ta maimaitawa tana binta a yayin da school bus ɗin makarantarsu ta zo wucewa zuwa cikin makaranta, amma hankalin Afshan bai kai nan ba saboda yadda take son Yusra ta saurare ta. Ana cikin haka ne motar makarantar ta buge Afshan, ta ɗaga ta sama, kana ta faɗa ɗayan ƙaramar motar da ke ƙoƙarin wucewa, ta faɗa kan gilas ɗin motar. Nan mahukuntan makarantar suka ɗauke ta suka kai ta asibiti. Iyayen Afshan sun shiga cikin tashin hankalin da suka ga halin da 'yarsu ke ciki. Ganin hakan ne yasa Momi ta kira Yusra ta faɗa mata. Yusra ta yi kuka da dana sanin ganin kamar ita ce sila, saboda a dalilinta ne Afshan ta yi hatsari, sabida ta hau dokin zuciya yasa ta ƙi saurarar ta. Yusra ce ta ja wata nauyar ajiyar zuciya wanda ya yi daidai da sanda Afshan ke zubar da hawaye. Ta fara magana da ƙyar, anti, tun sanda muka aikata laifi ni da yaya Muhsin, nake roƙon Allah ya yafe mana. Ta ƙara jawo maganar da ƙyar cikin oxygen tana cewa, ina roƙon alfarma a gurinki, ki roƙar mana Allah ya yafe mana ni da yaya Muhsin, kuma ke ma ki yafe min. Yusra ta katse ta da cewa, Afshan, ki daina irin wannan maganar, na yafe miki, insha Allahu za ki tashi. Afshan wadda da ƙyar ta ci gaba da magana tana cewa, ni ma na yafe miki anti, duk da baki mun laifi ba, kuma ki ce na yafe ma yaya Muhsin. Iya abin da Afshan Allah ya bata ikon faɗa, hannunta ta saki daga hannun Yusra. Wani irin tsoro ne ya kama Yusra, ta miƙe tsaye tana zaro ido. A can ɓangaren Muhsin ya rasa inda zai sa ran shi ya ji daɗi. Yana zaune ne a wani gurin shaƙatawa yana tunanin abin da ya ma Yusra bai kyauta ba na ƙaurace mata da yayi, saboda ya san bai da bakin da zai lallashe ta. Amma ya zama dole ya koma gida a yau ya fuskance ta, zai iya jurar duk wani hukunci da za ta mai matuƙar za ta yafe masa. Amsa kuwar muryar Yusra ya ji tana cewa, my reality, ka dawo, ka dawo dan Allah, ka dawo da sauri. Bai san lokacin da ya toshe kunnuwan shi yana cewa, Yusra. Da sauri ya ɗauko wayar shi ya yi dialing number ɗinta, tana ta ringing amma ba a ɗauka ba. Hakan ya sa ya shiga motarsa. Ya bata speed ya zarce gida, amma duk da haka bata gidan. Hakan yasa ya shiga mota ya kira abban Yusra ya yi ta gaishe shi, kana ya tambaye shi, Abba, ina Yusra? Na je gida bata nan, kuma na kira ta bata ɗauka ba. Abban ya amsa mishi da cewa, Muhsin, dama ina neman ka, in ka samu lokaci ka leƙo don maganar ba za ta yiwu a waya ba. Kuma Yusra tana asibiti. Da sauri ya katse shi da cewa, Abu, me ya same ta? Ta kira ni ta ce an yi hatsari a makarantar su Ahnaf. Sai dai in ka je ka ji wanda ya yi hatsarin, saboda bata faɗa min ba. Nan suka yi sallama. A can kuwa asibiti, Yusra ce ta fita da sauri ta kira likita. Duk wani ƙoƙari da taimako da likitan zai iya yi yayi, amma ina, lokaci yayi baya jira sai an amsa, domin Allah subhanahu wata'ala ya ce a cikin Ƙur'ani mai girma, kullu nafsin za'iqatul maut, ma'ana kowanne rai sai ya ɗanɗana ɗacin mutuwa. Hakan ta kasance ga Afshan domin ta riga mu gidan gaskiya.
Ko da Muhsin ya ƙaraso asibiti, ya yi fakin ɗin motar shi, ya dinka dube-dube har ya hango su a ICU. Yana zuwa ya nufi inda Yusra take, inda ta jingina da bango, a gefenta kuma Momi da Daddyn Afshan ne a zaune akan kujera. Kallon su yayi ya fara jijjiga Yusra yana cewa, "Me ya samu ɗanmu? Ki faɗa min me ya same shi?" Kukan momin Afshan ya ji, ya sa yayi saurin juyawa don ganin me ke faruwa. Gawa ya gani an fito da ita daga ɗakin ICU yayin da aka turo gawar a gadon da ake kwantar da marasa lafiya, an lulluɓe ta da farin kyalle. Nufar gurin yayi yayin da Yusra take bin shi a baya, ganin wacce ke kwance akan gadon yasa jikin shi yayi wani irin motsawa. Afshan ya gani a kwance an toshe mata hanci, idonta a rufe. Momin Afshan ce ke kuka tana shafa fuskar Afshan tana cewa, "Me yasa zaki mana haka? Ke kaɗai gare mu, kin tafi kin bar mu, dan Allah ki tashi Aisha." Ainihin sunanta kenan. Sunan kakarta ta ce ake ce mata Afshan. Ta sake fashewa da wani irin kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro. Dad ɗin Afshan ne ya riƙe ta yana lallashinta. Shi kuwa Muhsin jiri ne ya fara ɗibarsa, don haka ya samu guri ya zauna, ya ɗaga kansa sama yana zubar da hawaye. Yusra ko ta kasa magana illa bin kowa da take yi da kallo. Zuwa ta yi ta zauna a kusa da shi, ta ɗora kanta a kan kafaɗar shi, ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Ni ko da nake laɓe a gurin sai da kowa ya bani tausayi, domin nima sai da na zubar da hawaye na tausayin halin da suka shiga, kuma nima sai da na tuna da tamu tana nan zuwa. Allah ka sa mu dace. Haka aka ɗauki Afshan aka nufi gida da ita, aka yi mata duk wani abu da musulunci ya tanada, kana aka sallace ta aka kai ta gidanta na gaskiya. Sai dai mu ce Allah ya ji kanta. Hakika duk wani masoyin Afshan ya ji mutuwarta domin yarinya ce mai nutsuwa da hankali. Hakika mutane sun shaide ta da wannan halin. Iyayen Afshan sun shiga wani hali na rashin ‘yarsu da suka yi. Tun da aka yi rasuwar a nan Yusra ke zama har aka yi sadakar bakwai, domin har hutu ta nema a wajen aiki. Yusra ce zaune a tirisita ta tagumi, a gabanta abinci ne amma da alama ba abin da ta taba a ciki illa hawaye da ke zuba a idanta. Muhsin ne ya zauna a kusa da ita yana share mata hawaye. Kuka ta fara mai sauti tana cewa, "My reality, na kasa sabawa da rashinta, na rasa su biyu, na rasa Fatima ƙanwata a lokacin da na fara shakuwa da ita, Allah ya ɗauke ta. Ya ƙara jefo min Afshan a rayuwata, na yi wani irin sabo da ita wanda nake jin matuƙar ƙaunarta a raina, sai gashi Allah ya ɗauke ta a karo na biyu. Ka yi haƙuri my reality, ka taya ni addu'a domin ina jin nima kamar ba zan rayu ba." Ta ƙara sautin wani kukan wanda ya fi na da ban tausayi. Hakika kuka rahama ne, abin da ya raya a ran shi, domin shi kukan zuci yake yi wanda ya fi na fili ciwo. Kallonsa ta yi, ta ga yanda idon shi ya kaɗa ya yi jawur, girgiza kai ta yi murmushi mai ciwo ta ce, "Abban Ahnaf, kai ma kana jin ciwon rashin ta ko? Masoyiyarka ta tafi, Allah bai yi za ku yi aure ba. Ban san mai kuka aikata ba da har take cewa a roƙi Allah ya yafe mata, har ni ta nemi yafiyata, kuma ta ce ta yafe maka abin da kai mata. Bana buƙatar sanin tunda tsakaninku da Allah ne, domin ba zan so sanin abin da zai ƙara sa ni cikin tashin hankali ba, banda wanda nake ciki a yanzu. Sai dai ni ma ina taya ku roƙon Allah ya yafe muku, kuma ni ma na yafe ma Afshan duniya da lahira, domin har yau ina jin santa a raina." Ta ja ajiyar zuciya mai ƙarfi wanda ke nuna alamar ta sha kuka, kana ta ce, "Na yafe maka mijina, sai dai kai ma ka ci gaba da roƙon Allah ya yafe maka in har abin da kuka aikata ya saba ma dokokin Allah." Wata irin kunyar ta ce ta kama shi tare da wani irin tausayinta da ya shiga zuciyar shi a lokaci guda. Haƙiƙa Yusra mace ce da kowane namiji yake buƙatar irinta, domin duk laifin da ka yi mata a baya ba ta duban wannan da na cin amanarta da ya yi, amma duk ta manta da wannan. Rungumar ta yayi ya fara magana a hankali, "My life, ban da bakin neman yafiya a gurinki, domin laifin da na aikata miki ban cancanci yafiya a gurinki ba." Kwantawa ta yi a kafaɗar shi ba tare da ta ce wani abu ba. Murmushi ya yi yana cewa, "Yusra, duk abin da zan faɗa bai zama dole ki yarda ba, amma ni zan faɗa miki iya abin da yake raina. Ke ce masoyiyata ta farko, ina miki san da ba zan iya furtawa ba, illa zuciyoyinmu da ke amsar saƙonni su suka san da haka. Duk abin da ya faru ƙaddara ne, sai dai ba zan ɓoye miki ba, tabbas ina son Afshan." Ta yi saurin juyowa ta kalle shi, amma sai ya yi kamar bai gani ba. Ya ci gaba da cewa, "Afshan ita ta fara nuna tana sona tun ina mata wulaƙanci har ta zo ta fara bani tausayi. Daga nan na fara jin santa a raina, sai dai mun aikata laifi babba saboda ranar tsautsayi yasa ta zo ba nan ta fara min kuka.
In so ta har ta kai na mare ta, amma duk da haka bata haƙura ba, sai ma kuka da ta fara mai ban tausayi tana faɗa min yadda take sona. A nan shaiɗan ya mana amsa kuwa, muka yi tarayya ni da ita, amma wallahi tun daga nan ba abin da ya ƙara shiga tsakaninmu. Kuma ni ma na san abin da na aikata ban kyauta ba. Na dinka neman yafiya a wajen Allah ya yafe min ni da Afshan, domin na san duk a dalilin san da take min ne yasa ta bani kanta. Sai daga baya na gane tausayin da nake mata ya fi son yawa, amma ki sani son da nake miki daban ne a zuciyata, da babu macen da za ta sami irin shi, domin idan na rasa ki ina ganin ban da sauran wani amfani. Tabbas na ji mutuwar Afshan saboda ta so ni tsakani da Allah ba don wani abu nawa ba. Amma Yusra, ki manta da wannan, na yi miki alƙawarin ba zan ƙara maimaita wannan kuskuren ba. Riƙo hannun shi ta yi tana girgiza kai, kana ta ce, haƙiƙa kun aikata laifi babba gurin Ubangijinku, sai dai shi Allah gafurur rahim ne, zai iya yafe muku a kowane lokaci. Ka ci gaba da roƙon Allah gafara, insha Allah zai yafe maka, kuma ni ma insha Allahu zan ci gaba da taya ku neman yafiya a wajen Allah duk da abin da kuka aikata min. Son ku a jini na yake, ni ma ina roƙon Allah ya yafe mana baki ɗaya, kuma ni na riga na yafe maka har zuciyata. Goge mata hawaye ya ci gaba da yi, kana ya taɓa jikinta da ke hucin zafi, alamar zazzaɓi ya kama ta. Kallanta yayi cikin kulawa ya ce, my life, baki da lafiya, ya kamata mu je asibiti ki ga likita, ko mu je hajiyata ta duba ki. Murmushi ta yi ta ce, kar ka damu, tuntuni nake fama da zazzaɓin nan, sai dai yayi ya tafi ya dawo, amma tun mutuwar Afshan ya dawo mun. Ba wani matsala, zan dawo normal insha Allah. Cikin tausayawa ya ce, duk da haka ya kamata ki ga likita, domin ba yadda za a yi ki ci gaba da zama da ciwo sai dai in har baki haƙura da abin da ya faru ba. Shi yasa ki yi haƙuri, ba dan ni ba, dan Allah da kuma lafiyarki, mu je a duba ki. Murmushi ta yi ta miƙe ta ɗauko hijab ɗinta ta sa suka nufi asibiti. Ko da suka je asibiti, likita ya ba Yusra gwajin fitsari. Nan likita ya tabbatar musu da tana ɗauke da ciki na tsawon wata 2, kuma tana tare da damuwa wanda zai iya jawo mata hawan jini, kuma matsala ne ga masu ciki. Musin ya yi matuƙar murna da wannan abin farin cikin da ya same su, domin ya ɗauke musu ‘yarsu a lokacin da suka fara sabawa da ita. Yanzu gashi ya ba su wata kyautar lokacin da ba su yi tsammani ba. Allah kenan mai yin hukunci a lokacin da ya so a kuma san da ya so. Ita kuwa Yusra banda hawayen farin ciki ba abin da take yi, saboda ta san Allah ya dubi halin da take ciki ne ya bata wannan kyautar a lokacin da bata yi tsammani ba. Tun da suka shiga mota, Muhsin ke tambayar ta akwai abin da take so ne ko akwai inda yake mata ciwo. Girgiza masa kai kawai ta yi alamar babu. Ganin inda yayi fakin yasa ta yi murmushi suka fito a tare. Riƙo hannunta yayi suka doshi cikin falon. Sallama suka yi, Hajiyar Muhsin ta zo ta buɗe musu tana mai amsa sallamar su. Guri suka samu a ƙasa suka gaida daɗin su Muhsin wanda ke riƙe da jarida a hannun shi yana karantawa. Kana suka juya suka gaida Hajiya wacce ke farin cikin ganin komai ya zama normal tsakanin ɗanta da matarsa. Hajiya da murmushi a fuskarta ta ce, ‘'yata ya kuke, ya mai gidana, ina kuka bar shi? Murmushi ta yi ta ce, yana gurin Inna Rabi. Kallanta ta yi ta ce, kamar baki da lafiya ne ko har yau damuwar abin da Muhsin ya miki ne yake daminki? Murmushi ta yi ta ce, ina fama da zazzaɓi ne, Allah ya ƙara sauƙi. Hajiyan su Muhsin ta ce, ta katse shirin da falon ya ɗauka. Muhsin ta kira sunan shi, ɗago kai yayi ya amsa mata cikin ladabi. Hajiyan su Muhsin ta ci gaba da cewa, dama ina jiran ka zo ka same ni. Ka gama yajin aikin da ka yi ne na ƙauracewa matarka? Yanzu Muhsin, duk yadda mutane ke yabanka shine zaka ɗauko wani hali da ba naka ba ka dinka yi wa matarka ta hanyar saka mata soyayyar da 'yar gidan Alhaji Abbas wacce ta riƙe ta kamar ƙanwar, sannan ka dinka mata abin da bai dace ba saboda yanzu abin naka ya shahara shine ka ƙauracewa gidan. To ka kiyaye ni don zan saba maka. Kuma da yake Allah baya zalunci, sai gashi ya ɗauke yarinyar a lokacin da ba ku yi tsammani ba. Duk da na san Afshan ba ta da matsala, sai dai in kai ne ka hure mata kunne, kuma ai ana barin halak dan kunya. Daɗin su Muhsin ne ya katse ta daga faɗan da take yi wa Muhsin. Hajiya, ya isa haka, a mishi haƙuri, laifi ya riga ya aikata, sai dai ya kiyaye gaba. Kuma tunda Allah ya ɗauran yarinyar sai a yi haƙuri a bi yarinyar da addu'a, kuma soyayya da yayi da yarinya ba wai haramun ba ne, sai dai kamar yadda kika ce ne matar shi ta riƙe ita yarinyar kamar ƙanwarta, bai kamata ya saka mata ta hanyar ɓoye mata ba da kuma sababbin halaye da ya fito mata da shi wanda Ba halin shi bane. Sannan zai sa matar shi ta ji tsoron janyo mutane jikinta, don za ta ga kamar duk butuli ne. Saboda haka ka kiyaye Muhsin, kar hakan ta ƙara faruwa. Cikin ladabi ya matso kusa da Daddy ya ce, "Daddy, ku yafe min kai da Hajiya, na san ban kyauta ba, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Kuma ita ma Yusra na nemi yafiyarta, ta yafe min." Daddy ne ya dafa kanshi ya ce, "Ba komai Muhsin, Allah ya yafe mana baki ɗaya, kuma Allah ya yi muku albarka kai da matarka da zuri'arka."
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.